Ne addu'a Allah subhanahu wataala jarraba da muke fuskanta cikin ƙasar mu, Allah ya kawo mana sauƙi a fitintunun da ke tunkara jihohinmu da ƙasar mu baki ɗaya, Allah ya kawo sauƙi. Kun dai ga ƙasar mu nan kullum ƙara jiya da yau take tafiya, kullum ƙara jiya da yau take tafiya. Amma ina muku rantsuwa da girman Allah, duk abin da ke faruwa a Najeriya kisan akwai hannun siyasa ce. Akwai siyasa ta dimokuraɗiyya, akwai siyasa ta addini. Kun gane ko? Mu dai 'yan arewa, abin da annan na canya arewa hasada, hasada. 'Yan arewa ba son Allah ya kawo sauƙi, waɗi ɗaya suka yi ga baki. Kowa inda wani abu ka shigo shi zai ƙoƙari ya tare wannan wurin. Ina ta mun fahimta, zai ƙoƙari ya tare wannan wurin. Ku lura da abin da ka faruwa jama'a, ba wani dogon sharhi zan yi ba, bari a cikin minti 2 ko 3 in faɗi wani abu. Yanzu an samu gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Najeriya tun lokacin Buhari ta ce mana ta sau jiragen sama na yaƙi, ko da ce ba an sau jirage masu suna Tucano, ko Tucano aka ce muku komi na haɗa daidai ko da ce turanci na bai ba, ɗan ɗan ABCD. To an sau jiragen kira Tucano, an ba da kuɗi, an sau bindigogi masu kaza, masu kaza, masu kaza, duk an sau. Duk kuɗin da Najeriya ka cewa tana cewa bashi, cikin kashi 10, kashi 5 da jami'an tsaro ake bai musu ba, su ake ba. Amma abin tashin hankali jama'a, kun taɓa ganin akwai wata jiha cikin jihohin Najeriya, bari magana North West namu, ina ce North West ina ne mu cire Kano da Jigawa ɗaya babu rigimar jami'an tsaro, amma dai Sokoto akwai ta, Kebbi ma yanzu akwai ta, Katsina akwai ta, Zamfara akwai ta, Kaduna akwai, ba jiha biyar ba. Don Allah akwai inda local government guda da jami'an tsaro sun ce sun ci nasara cikin biliyoyin da tiriliyon Najeriya da aka kashe? Akwai? Don Allah ne roƙe ku, don Allah an kace shekaran jiya na saurari gidan rediyon Alfijir, sun ka ce gwamnan jihar Katsina ya ci, ni ba ni nace ba, ruwaya ta ne kai, ruwaya ta ne kai, sun ka ce ya ce ya kashe naira biliyan 30 da yan kai, biliyan 30 da yan kai, amma babu wata nasara da an ka samu. Babu. Iyaka a hishe su wasu daga cikin manyan jami'an tsaro su kwashe rabi su kai gida. To ba ma mun sha tashin hankalinmu ba. Na saurari wata hira da an kai, zan tura ma mala aka kasa cikin peji. Wani soja yana hira da na ɓarawo, ya ce wallahi manya wasu jami'an tsaro ka sai da musu bindigogi suna kashe mutane. Da haka wasu ɗaya daga cikin malaman addinin Najeriya sun haka, to su ko wace gudunmawa za su ba su ba, wace gudunmawa suke iya bayarwa don a samu sauƙin rayuwa? An ka zauna an kai shawarori malamai fiye da wata 4 ana tattaunawa, ko in ce fiye da wata 4 ana tattaunawa tun shekarar bara. Sai an ka ce to bari a yi samfulin da jihar Kaduna. Allah ya sa an ka lallaɓi gwamna, gwamna ya ci ya yadda. Abinda an kai shekara 8, shekara 8, 7, 8, 9 an kai yankin Birnin Gwari bai biyuwa. In dai kai ba babban jami'in tsaro ko jami'in gwamnati da aka ba jami'an tsaro ba ka iska bai hanyar Birnin Gwari ba. Amma an ka samu wasu malamai da wasu sarakuna, ba wai malamai ɗaya ne ba tsakani da Allah, da wasu sarakuna sun ka te sun ka yi tsaye sun ka ba da ransu. Yau kusan shekara guda kasuwar Birnin Gwari tana ci lahiya lau, hayar Birnin Gwari ana ci lahiya lau. Malaman nan fa gwamnati ba ta yi jinga da su akan za ta ba su ko naira 10 ba, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ransu ɗaya sun ka saya. Abu guda gwamnati ka iya yi musu ko jami'an gwamnati, in kun ka ce kuna so in jirgi haka wasu baka wani abu da ce ka hau mota ka tafi ka gita muƙaddara. An kai haka an ka ci nasara local government ɗin Birnin Gwari jama'a. An kai haka an ka ci nasara local government ɗin Giwa ta jihar Kaduna. Local government nawa kenan? Biyu. Sun ka ce to yanzu ina bala'i, bincike ya tabbatar da babu inda bala'i kamar jihar Zamfara. Sai an ka ce to bari a gwada jihar Zamfara. An ka tara sama ga malami 500 a Najeriya, tsakanin dattijai da malamai da jami'an tsaro da sauransu, an ka ce a gwada Zamfara. Ko wallahi gwamnan Zamfara lokacin za a Zamfara wallahi ya yarda a zo jihar Zamfara. Amma da baya yana jin tsoron wasu 'yan siyasa sai ya zagi jiki ne ce bai yadda ba. Sai da an ka zo jiha ta ce shi bai yadda ba. Sun ka zo malaman da sai gashi ɗaya an samu wasu malaman addini sun ce wai malaman nan wai 200,000 aka ba su, shi yasa wai 200,000. Dole ji wannan kalma. Duk gwamnan da an Najeriya duk wata na Allah gwamnatin tarayya sai ta ba shi kuɗin tsaro jama'a. Duk wata na Allah sai an ba da kuɗin mutane na tsaro. Ka rasa ina gwamna ya da kuɗin nan, shi ya ba jami'an tsaro su ko bai bai ba. Amma a yanzu mun ce gwamnonin Najeriya, gwamnan Zamfara an ba shi kuɗi ya hito ya waɗa mutane nawa an ka ba shi, nasarar nawa, nasarar me ya samu. Gwamnan Sokoto an ba shi kuɗin tsaro ya hito ya mutane bayani an ba ni tiriliyon kaza ko biliyan kaza ga nasarar da na samu. Gwamnan Katsina ya faɗi.
Amma su waɗanda malamai, gwamnatin tarayya ko ta jiha ta huɗu naira nawa ta ba su, su ko ga nasarar sun ka samu. Ku 'yan arewa da yawan talakawa an mashe ku jahilai, sana'a aka da rayukan dan takara in zai ba da takara, akwai waɗanda an ka tabbatar da suna zuwa inda yaran nan jami'an tsaro. Mu wallahi mun san inda barayi suke. Ni ban ce wanda ya ce an san inda barayi suke ƙarya yake ba, na yadda an san inda suke, amma jami'an tsaro ka faɗa musu in za a kawo musu hari. Jami'an tsaro ka faɗa musu in za a kawo musu hari, su sun ka ce jami'an tsaro ka faɗa musu. To kun ce kuma ana yaƙi, kun ku jami'an tsaro kuna taya kuna faɗa wasu jahilan malamai sakarkaru wawaye dabbobi suna hawa mimbari suna wa wasu ƴan wasu ƙasar suna cewa an ba su kuɗi. Kuma wannan daga cewa an ba mutane kuɗi, billahi la ilaha illa huwa, ɗan siyasa na ba shi kuɗi. Wallahi ɗan siyasa na ba shi kuɗi. Wallahi ɗan siyasa na ba shi kuɗi. Amma kuma yana tuwa yana wa wasu ƙazafin ƙarya. Yanzu in kace ni Abubakar Malami an bani 200,000, to Allah ni ka rage ne da shi ko ni ka ƙara ne da shi? 200,000 ni suka yi mini. Eh, kuma da ka faɗi an ban 200,000 ni ka karrama ni, don duniya za ta ji ashe ba kuɗi an ka bani. In so haka ka ɓata min suna baka ci nasara ba na ai. To yanzu kai da kace kana tare jami'an tsaro, kana kaza, za ku yi yaƙi, za ku yi kaza, ni na waɗe a cibin ɗin da Mallam Musa Asadu Sunna ya sama ga local government biyu na jiha ta kai, zo ka faɗo da ka samu jiha. Zo ku waɗi ku daga magana don Allah, don girman Allah, ku waɗi ga nasarar da kuka samu a jihohinku. Wallahi tallahi billahi ba rantsa musulunci ba, ɗaya daga cikin da na gaina wa Mallam Musa Asadu Sunna raddi da baki ne ya faɗa mai ciya rantsi da Allah sai ya ƙi Asar Sunna, sai ya yaƙai su. Kun sa abin da yasa suka Asar Sunna haka yanzu? Siyasa, siyasa ta fara. Dama da an fara siyasa to kaza hiza awa juna sai ai da ba ta ƙin kwalin ku ya ku jahilai yan arewa mu aje hankalin mu. Wallahi ana wasa da mu, wallahi da mutuncin mu da rayukan mu aka wasa. Yan siyasa da rayukan mu suka kuɗi yanzu, da wasu malaman addini suna faɗin kasuwanci suka yi ƙarya, suka yi sana'a kwalli ba ta kirki. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Wallahi ba wanda muka tsoro Najeriya yanzu. Wallahi yadda kun ka ji na faɗa magana ga haka ne san zaɓe san gaban Allah a ran tashi kiyama a nan tambayi. Amma wallahi wallahi ina ba ku masu wa'azi ku yi hattara. Sannan ai kamata yayi kowa ya ba da gudun. Wai na ga wani jahili da kiki da ƙasar Nijar, wai abin da ka cewa wai asal suna kai bakin ni hake zaka to kai magana tsaro. A ba annabi ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ba, fa in lam yastati bi lisanihi ba. To don me ya ga munkari kuma yana iya magana bai iya yi? Jahili da kiki don kana da adawa da shi. Dole dalili. Wallahi ku sani kamata yayi wallahi duk wanda addar zai ba da gudunmawa a samu zaman lafiya Najeriya ya mai. Wallahi ta'addancin arewacin Najeriya wucewa zai yi heda da kuka tunani ne yanzu nan gaba. Ƙungiyoyin addini yanzu muna Sokoto in ka teta da ka tebu yanzu akwai wanda annan suna kashe mutane suna ganin Allah aljanna zai sa su fa. Lakurawa suna nan su an san ma shanu su kashe ka su tamana Allah ya sa su aljanna. Eh, sannan wani yana da rinzayi kuma kun hita kun yi mai kun sa abin da an dalili so aka ya ƙyale mu a kashe mu gaba ɗaya. Haka nan an kawo da Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Dr. Ahmad Gumi da ya fara zagaye, akwai malami ma babbar da cikin malaman Najeriya ya ce barayin Najeriya in ga ku saurari Dr. Ahmad Gumi, kan ku shiga izala, da ku shiga izala ƙara ku ci gaba da kashe mutane yayi. Ku jami'an tsaro kun san malamin da ya ce haka. Sai ga Dr. Ahmad ba jahili ba ne, Dr. Ahmad wayayye ne, jami'in tsaro na tsohon soja. Wallahi an kai ƙoƙarin neman kilemin din cewa barawo ne. Mallama addini da musulmai na wa Dr. Ahmad, don Dr. Ahmad ya koma baya. To yanzu sun ga Mallam Musa Asadu Sunna Allah ya taimake shi a jihar Kaduna ya tinkari local government, local government ya ci nasara. Kuma ko gwamnati kuma ku dibi zalunci da gwamnati da Malam Ahmad Musa Asadu Sunna. Gwamnati in ta ta ci nasara Kaduna ba ta cewa da hannun Musa Asadu Sunna. Ba su waɗi. Gwamnati ba ta waɗin mallamai da kawo gudunmawa saboda yaudara su kuma ciya amana ba ku waɗin Mallam Musa Asadu Sunna ya jagoranci. Da Mallam Musa Asadu Sunna da sarkin birnin Gwari da ciyaman ɗin local government ɗin birnin Gwari sun ba da gudunmawa an kaci nasara ga abin. Jama'a menene illa mutanen Zamfara ku taso in kun san inda barayi yake ku faɗa wa jami'an tsaro ga 'yan ta'adda nan ku kashi. Ko yau na ga wata mata tana waɗin ya kuma ina kwamishinan 'yan sanda, ina so kaza, ina kaza, ina kaza, ku kawo mana ɗauki, an kashe mana 'yan uwa, an hana mana gawawwaki, an kashe jami'an tsaro, an yi kaza. Abu guda ake yi, a ɗauki yaro sabo JJC da aikin jami'in tsaro sai a tura shi a bashi bindiga a faɗa wa ɓarayi ga sunan su musu kwanton ɓaura su kashe. Haka na ana mai yaran mu. Yanzu ni ina bani ɗana shiga soja ko ɗan sanda, saboda tun da ga bidiyo yaro ka faɗi yana hira da soja, da soja yake hira yana waɗin wallahi tallahi manyan 'yan jami'an tsaro ka bashi bindigogi, ana ba su haya 700,000, ana ba su haya miliyan 1, ana ba su haya kaza. Wato ne ba musamman abin da muke nufi ba, an ƙi bari a yaƙin.
Ita gwamnati ma hankalinta, abin da yasa gwamnatin tarayya hankalinta ya tashi, jama'a, shekara 10 ana yaƙin ga sojoji hidda musu kuɗi ake da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, iyaka a ga babban mutum ɗaya da ɗaya ma an gani na an mota mai kamar da jirgin sama. Ƙarya nake yi? Ƙarya nake? Wallahi ɗiyan jami'an tsaro da matansu da ƙannan matansu, in kuka ga motocin sai hankalinku ya tashi, sai hankalinku. Wallahi an wata mota aka haka wata halitta ta da Allah ya cikin ruwa shi don mi uba ne babba ne, jami'in tsaro ne. Wallahi jami'an tsaro su suke ba da like ɗin abin da ke gudana arewacin Najeriya, ko a so ko ba a so ba, wallahi ku ne. Kuma suna ana so a ci nasara, ba su bari a ci nasara. Shi yasa yanzu bari a yato awa Mallam Musa al-Asad suna abin ga. Shi yasa kowane munafikin mallam wanda suke saɓani, ai wallahi kaza na, ai wallahi kaza na, wallahi mun riga mun gano ku, ku jahilai, ku abawa gane ba da ku za a ahwa ni ai a ci mai ta siyasa 2027. Wallahi shi dana za a yi, shi kadai ne ka ƙura ku ƙara ni shi yasa kuna siyasa an ka fara. Kar ku manta ba ai mana kaza a lokacin siyasa fara ko ni ga ni na akwai wanda ya buɗe baki ya ce PDP ne kai na alƙawari Aminu Waziri zai bani hili. Ai an magana da wani basarake za a roƙa min hili kwamishina lana da hausa. Na rantsi da Allah Aminu Waziri ya gwamna ya ƙare, daga ni da shi mu taɓa haɗuwa ba. Kuma ƴan Aminu Waziri na taɓa ɗan buƙata ko shi ko wani ne saka an ga gwamnati an haƙare ya tuwa mini asiri, kada Allah ya sa shiga aljanna ranar tashin kiyama. Ba Aminu Waziri ba, ɗan Najeriya ba da kun sani a cikin goyon baya ba. Wallahi tallahi ni a cikin bai alƙawari da ni da shi da duk wannan a Sokoto ko mutum guda muka roƙe ba mu naira 10 ba. In kuma akwai wanda mun ka ba mu naira 10 ya ce mu ma a cewa kamfen ya ruwa mu Abubakar Malami asiri, Allah kai adda aljanna, in ya mutu Allah ka yi wuta da shi nan take. Mu ba muna yi dan kowa ba, Allah ya san manufan mu. Amma ku talaka ku aka izawa kuna ta cewa Allah ya tsine muna albarka. Allah ka san in mutum da gangan yayi, Allah ka isan min gare shi. In cikin kuskure yayi, Allah ka gafarta mishi. Allah wanda yayi cikin kuskure, Allah ka gafarta mishi. Wanda yayi da gangan, ya Allah, yayi mana kazafi, ya bata mana suna a ɗaurin jahilai. Ko san Allah ya gafarta marge Malam Jafar ya ce sanda yana da ya ce shekara 20 masu za a yi wani generation da jahilci a arewacin Najeriya. Sai ga shi ko muna gani haka ɗaya wanda bai ko san wanda ke taimakon ka shi da kaskantacce ko san kamar siyasa ta. Sanda Buhari na kafin cewa ka duk Najeriya ko azalumi na shi na kirki, radda ya ci muka haɗa bala'in da har yanzu ba kai ba. To shi na haɗa ga mallamai kai muku. Mallam Musa Asadu Sunna wallahi ya an so ga hannun barayi, ya rantse da Allah, na rantse da Allah ya an so mutum. Kai wa nawa ka an so? Kada ka cewa kuɗi an ka bashi kwangila, jama'a ko kwangila ta ci ko bai ci ba, ko kwangila an ka bashi ya ci ko bai ci ba, to kai ka zo ka faɗa mana nawa ka an so. Ku talaka masu abin da ku zan ka aje hankalin ku ku yi tambaya. Kai mai kuwa ka ce mana wani kaza, kai nawa ka an so, faɗa mana naka gudunmuwa da ka bayar. Faɗa mana taka gudunmuwa, kowa ya faɗi nashi gudunmuwa. Ga credit ɗin Musa Asadu Sunna yau jiha ta yi, ya kana iya hawan mota yanzu ga maganar da nake ƙarfe 9 ɗin ga da garin Kaduna kace Birnin Gwari kai. An yi gwamnatin da sai da an kai shekara 6, 7, 8 ma a shigar ta. Don hakan ga kun ɓace shi, in ya ga dama shi yayi, in bai ga dama ba a zo a ranar tashin alƙiyama Allah ya asa masa haƙƙinsa. Jami'an tsaro wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi mutuwa za mu yi. Ƴan ta'adda wallahi ku ji tsoron Allah, billahi lazi Allah bai ƙyale ku ƴan ta'adda. Allah ya alƙawarin wallahi kowa an ka zalunta sai ya rama, sai ya rama masa afwa, sai an san haƙƙinsa. Ya Allah, duk wanda ka kashe mutane da gangan, ya Allah ka ɗebe mai albarka. Duk wanda ka kashe mutane, Allah ka turo mai bala'i, Allah ka jarrabe shi da fitina. Wanda ya ɗarme mai ɗebe mai kashe mutane gindi, Allah ka ɗebe mai albarka, Allah ka turo mai bala'i, Allah ka turo mai fitina. Ya Allah, waɗanda bayi naka da an ka sa kuka, ya Allah ka taimake su, ya Allah ka kawo musu ɗauki, ya Allah ka kawo musu agaji, ya Allah ka karɓa kukansu, ya Allah ka kawo ƙarshen wannan bala'in. Ya Allah, waɗanda masu ta'addanci, ya Allah ka tura musu bala'o'i ta kowane irin hali. Ya Allah, ya Allah ka hitine su, ya Allah ka jarabe su da bala'i, ya Allah ka turo musu hitintinu. Ya Allah, Allah bala'in wagada mana, Allah ka sauke su akan barayin daji. Ya Allah, bala'in wagada mana, Allah ka sauke shi daga barayin daji. Ya Allah, bala'in wagada mana, ka sauke shi daga barayin daji. Ya Allah, fitintunun da kai tanadi barayin da a cikin gari masu ba da likit, Allah ka jarabe su da bala'i. Informants da na office da waɗanda ke amfani da waya, Allah ka jarabe su da bala'i da tashin hankali. Ya Allah, wanda adda hannu ga bala'in ga na arewacin Najeriya, Allah ka isa matalakawa gare shi. Jama'a an sa bayan Allah, Allah, Allah an sa bayan ka kuka, kuma kai haka ga yare ƙanana nan suna kuka, ga mata nan na kuka, ga sunan ba maza, ba ƴaƴa, ba gona, ba abinci. Allah kana gani wasu ɗaiɗaikun mutane ƙwarori da binni da ƙauye sun sa su kuka. Ya Allah ka isa musu, ya Allah, ya Allah ka isa musu, ya Allah, ya Allah masu mai ƙazafi suna zaluntar mu, Allah ka san su, ya Allah, Allah ka isa mu gare su. Ya Allah, ko mana ƙarya da ƙazafi da gangan, Allah ka isa mu gare shi. Ya Allah, ko yi mana ƙarya ya mana da gangan, bai tsaya ya bincike ba, ya mana ƙazafi don mun ce a tuba.